Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 26. Da yake tun da ya saba da manajan gym ɗin da Abba yake zuwa, sai ya nemi Abban da ya bashi jari ya fara shigo da sportwears da takalma na motsa jiki yana siyar musu. Gashi yanzu har su Baba duk suna samar masa customers. Da haka takalma ne da ya oda daga China suka zo ta post office ɗin yake so ya je ya karɓo. Kuma ya san in dai yana gidan, tunda Abban ya miƙe, ana jima zai ce je ya ɗauko suna wara a makaranta, shi kuma ba zai je ba. Ya biyo bayan Abban suka shigo, ya kira Salim suka rufe gidan suka fice, da yake Khalifa ma yana da mukulli. Mai wanke-wanken da wuri take tafiya, in ta zo wajen 10 na safe ta gyara mata gidan, sai kuma ta tafi, sai gobe, don akwai gidan da take wa aiki da yamma. Da haka ita kaɗai ya samu da ‘yan biyu a falo, tana shafa Baffa magani a hannunsa. Bayan ta yi masa sanin da zuwa ya zauna a falon, ya dube ta ce, "Police station muka je, mun ba da rahoto ne ko Allah zai sa a dace." Allah ya sa a dace. Ya zauna yana yi wa Hassan wasa. Sannan ya tashi ya dube ta yana faɗin, "Bara na je na kwanta, ko zan samu kaina ya daina ciwon nan da yake." Ta bi bayan shi da kallo, sai da ya rufe ƙofar sannan ta ce, "Sahibarka ta ɓata, ai dole ka yi ciwon kai." Dan da wuri ta fara shirin ɗora abin buɗe baki tunda da yawa za ta yi. Kuwa sai da kunu ta shirya za ta yi, sai kuma ta yi dashishi da miya. Baffa yana bayanta a goye, saboda in ta bar shi haka zai ta fama hannunsa yana rigima, yayin da ita kuma hannun take kaiwa da kawowa a kicin ɗin. Sai da ta ji kiran sallar la'asar sannan ta duba agogo, ta ga ƙarfe 4 saura, lokacin ɗauko 'yan makaranta ya yi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin Abban ta shiga, tun kafin ma ta ƙarasa ta jiyo munsharinsa, da haka ta san bacci yake yi. Ta zauna a gefen gadon sannan ta dafa shi a hankali tana kiran sunan shi. Ya jiyo ya ce, "Ya aka yi ne? Lokacin ɗauko suna ware daga makaranta ya yi, ko za ka ɗauko su?" "Kaina ciwo yake wallahi, ba zan iya ba, gashi Madu ya fita da mota. CRB fa tana nan. Mukullan mota duka suna hannun Madu. Akwai kuɗi a durowa, ki ba Bala kuɗin mota ya je ya ɗauko su, ko kuma ke ki je ki ɗauko su. Nan fa Bala ya leƙo ce in gaya maka in ka dawo zai tafi gida, sai bayan la'asar zai dawo. Ni kuma haka zan tafi da ‘yan biyu ɗauko su?" Ya tashi zaune yana dafe kai, idanuwansa duk sun ƙanƙance saboda bacci da ciwon kai. "Dan Allah idan bana nan ya zaki?" Ta bi shi da kallo mai cike da tambayoyi daban-daban. Ya ƙara dafe kanshi ya zame ya kwanta yana juya mata baya. Yadda ya hakan ta san ba zai saurare ta ba, da haka ta taso ta fito. Haka ta sa hijabi da goyon Bafa, ta ja hannun hannun suka fice daga gidan. Tana fitowa ta hango su Auta a tsallaken titi shi da Khalifa. Ta ɗauke kai. Tsabar wulaƙanci a ɗauko mata yaran ma ya gagara. Gashi an ce sai ta dafa wa kowa abinci. Wallahi ba dan tana son ta lallaɓa Abban ba, da yau sai ta masa tijara. Anya ko wannan ma zai lallaɓu? An ce ta samu ta lallaɓa shi ta janye hankalinsa, amma tun yanzu ta fara ƙosawa, don ta ga kamar wani ko in kula yake yi da ita. Haka ta wuce ta ɗauko su ta dawo, sannan ta koma kicin ta ci gaba da aiki. Tana yi tana mita idan aka kwana biyu, dole ma ya barta ta ɗauki mai aiki, wadda za ta dinga kwana, saboda ba za ta iya wannan wahalar ba. Da ma yanzu ta gama jarabawa kuma babu lecture ne. Ko da aka sake shan ruwa ma haka suka yi mata. Dukansu suka bi Abban masallaci, sannan ta jiyo Madu yana ba Bala abincin da ta dafa musu. Ta sha takaici ƙwarai. Dole ta koya yaran na hankali, musamman wannan tsageren Madun da take jin ya kusa fara kai mata duka, domin shi sai ya kalli ƙwayar idanunta sannan yake mata rashin kunya. Kuma gashi ta ga kamar Abban ma tsoronsa yake ji. Dan in dai laifi na Madu ne baya ma son a faɗa, balle a tsawatar. Bayan sun fita da safe ma tana kallon Salim ya fita da abincin sahur ɗinsu ya bayar. Tana so ta daina yin abincin da su, amma bata san me za ta ce wa Abban ba. Da haka ta daure ta sake yin abincin da su kuma suka sake bayarwa. Gashi ƙiri-ƙiri an rasa mai ɗauko mata yara daga makaranta, da yake ma daga wannan satin za su yi hutu. Tun daga ranar Laraba da Madu ya kai Abba gidan Baffa ya daina bin shi kasuwa. Idan Abban zai fita sai Madun ya ce makaranta zai je wajen supervisor ɗin shi na project. Shi kuma Abba sai ya bar masa mota ya ɗauki ɗaya ya tafi kasuwa. Yau ma Juma'a haka aka yi. Tun wuri Madu ya fice, daga baya kuma Abba ya tafi kasuwa. Yana kasuwa ta kira shi a waya. Bayan ya amsa sallama ta ce, "Ban ga makullin sto na wajena ba, gashi ina so in ɗebi dankali." "Garin ya biki gan shi ba? Ba yana jikin makullin ɗakin ki ba?" "Ai na cire shi tunda na fara barin Zulaiha. Ina cire na sto na bata saboda abinci, Sai na tafi da na ɗakina. To yanzu ya kike so na miki? Ni ba ni ma da makullin sto ɗin. To ko su Salim za ka yi wa magana su bani na wurin momi. In ba haka ba zan yi taron abinci fa. Haka ne, ki tambaye su mana, ko ba sa gidan ne? Eh, ina ji duk sun fice, don na je ƙofar a kulle. Suka yi sallama, ya kira Salim wanda shi kaɗai ne a gidan, ya umarce shi da ya bata mukullin momi na sto. Kafin ya fita kai mata mukullin sai da ya kira Ahmad. Ya Ahmad, Abba ya ce na ba umman suna ware mukullin momi na sto, wai nata ya ɓata. Ok, ka bata kawai. To ya Ahmad, mu me za mu dafa kuma? Ko ɗebowa zan yi kafin na kai mata mukullin? Haka ne fa, to kana ji? Ka yi shopping list, zan turo maka da kuɗi ta account ɗinka, idan ka dawo daga masallaci sai ku siyayya kai da Khalifa. Ka bata mukullin kawai. Sana ajiye waya ya ɗauki mukullin ya je ya samu Bala, ya bashi ya ce ya kai mata. Yana zuwa ya buga mata ƙofa, ya rage tsawo ya gaishe ta, sannan ya miƙa mata. Ɗan Alhaji ne ce a baki wannan hajiya. Ta harare shi tare da fusge mukullin. Waye kuma ɗan Alhaji? Salim ne hajiya. Ta ja tsaki ta juya ta rufe ƙofa ta bar shi a nan tsaye. Tana shiga ta jefa mukullin bayan wardrobe ɗinta tana faɗin sai in ga ta inda za ku riƙa ɗebo abinci kuna dafa kuna min raina hankali. Da yake Juma'a ce kuma ranar hutu, 12 aka taso yara daga makaranta. Neman duniya ta yau Bala ya ɗauko mata su amma bata gan shi ba. Da haka ta haƙura ta koma cikin gida. Wannan Balan ma sai na raba shi da gidan nan, don na kula su yake wa aiki. Haka ta goye Baffa ta ɗauki hannun ta tafi ɗauko su. Tana dawa da sanarwa da suka Khalifa ma suka dawo. Bayan sun yi shirin masallaci suka fito suna rufe ƙofa, suka ji Bala yana buɗe gate yana ta sanda zuwa. Yana gama buɗewa motar Baba Ƙarami ta shigo. Ɗabi'ar ta ce, da an taɓa gate sai ta leƙa ta ga waye. Da haka yanzu ma tana hango su ta taga. Tana ganin Bala ta yi tsaki. Munafiki, ai yanzu ya dawo. Zan yi maganin ku ne. Abin da bata sani ba shine, Bala ɓuya da ya ga lokacin ɗauko yara ya kusa. Kamar yadda bata damu da shi ba, shi ma bai damu da ita ba. Amma kwana biyu na yadda take mishi magana da hantara, ya sa shi ma ce in dai ba a gaban Abba ba, to ba za ta taɓa morar shi ba. Baba yana shigowa suka buɗe ƙofar da suka rufe suna masa oyoyo. Auta ne ya ɗauki jikarsa suka wuce ciki. Nan da nan shi ma ya shirya ya ce to ku zo mu tafi masallaci gaba ɗaya. Har sun miƙe Salim ya ce yaya baba, mu fa idan aka idar da sallah sai mun tsaya a kasuwa mun yi sayayya. A yanzu ku ne kuke yin shopping a gida? Makullin sto Abba ya ce mu ba Umma suna wara, wai nata ya ɓata. Shi ne ya Ahmad ya ce mu siyo kayan abinci saboda namu girkin. A haba, ba Abba ya ce ita take girkin ba? Shikenan ku huta, ai sai mu ci abin da ta dafa. Amma bari na kira Ahmad ɗin. Yana ɗauka ya ce har ka iso ne? Eh, ina gida ma. Salim ya ce min wai ka ce siyo shopping. Shine na ce su bar shi mana. Gara mu ci abin da aka dafa. Aha ba dai. Ai ka barta kawai a bata homework. Ka san duk ita take gota a Abba City. Kora ta za mu yi tukunna. Su siyo kayan abincin kawai. Dariya yana faɗin zama da Madu ya lalata ka wallahi. To shikenan sai mu je gaba ɗaya. Suna gama da masallaci suka wuce kasuwar Tarauni. Kuɗin ma da Ahmad ya tura musu ba su yi amfani da shi ba. Baba ne ya biya kuɗin komai. Kaza, kifi, nama, kayan miya, vegetables da duka wani abu da suka san momi tana siya sai da suka siyo. Shinkafa, taliya, makaroni ma katan suka siyo. Sannan ga dankali da doya da kwai. Haka aka zuba musu a mota suka dawo gida. Tana ida da sallar la'asar suka dawo, don haka bata san sun shigo da wasu kaya ba. Ta zata dawowa kawai suka yi daga masallaci. Dab da sallar magariba Madu ya dawo gidan, kusan tare suka dawo da shi da Ahmad. Da yana shiga shi ma ya shigo. Kofar kicin a buɗe take, don haka daga nan falon ya hango kayan da aka ajiye. Ya dubi Salim ya ce kayan me a kicin haka? Ya ba shi labarin abin da ya faru. Me yasa ka bata? Da ka sani ka kira ni in bata. In ya so sai in gaya mata saitinta da ya goce. Ahmad da ya riga ya shigo yana jin sai ce rabu da ita. Ita ce idan aka hana ta makullin sto babu yadda za ta yi ta ci abinci, tunda shi kaɗai ne yake ci da ita a duniya. Ai sabon homework za a bata. Ya kyalkyale da dariya na faɗin muje zuwa. Baba ƙarami da yake kwance a ɗaki ya kwala da kira, ya ƙarasa da sauri yana faɗin ai yanzu zan zo in kwashe gaisuwa. Ina Abba? Ya ƙarasa cikin ɗakin yana bashi amsa. Ba da shi muka fita ba. Makaranta na je wajen supervisor na. Kafin su gama magana suka jiyo dawowar Abban. Dukkaninsu suka fito don yi masa sanda zuwa, banda Auta da Madu. Su zamansu suka yi a ɗaki. Yana fitowa daga mota baba ya gaishe shi. Yana tarba ido ko zai ga Auta, bai gan shi ba. Ya san yana ciki kuma. Kafin momi ta bar gidan kullum Auta ke raka shi cikin gida da kayan da ya siyo. Ko bai siyo komai ba sai ya karɓi wayarsa ya kai masa har falo, sannan su rabu.
Amma tun da abin na ya faru, ya daina kula shi ma kwata-kwata. Nan suka rabu, ya shige wajen Sauda, sai kuma suka koma wajensu. Kamar kullum kafin a tafi masallaci, Khalifa ya shiga ya karɓo masa abin da ta dafa. Duk sun wuce masallaci, dan baba ma da Abba suka tafi. Madu ne ya tsaya don ya bayar da abincin. Ta yi matuƙar mamaki da takaici da ta ga sun bayar da abincin. Dan bayan ta zuba musu sai ta samo gishiri da yawa ta zuba, yadda ta tabbatar ba zai ciyu ba. Amma gashi ko duba ba su yi ba suka bayar. So ta yi a ce ba su dafa komai ba kuma wannan ya ƙi ciwa. Ta jinjina kai tana faɗin, na san dai ba zai wuce indomi ko biredi ba, amma za mu haɗu ne. Bayan Abba ya zauna akan dining table, tana tsaye tana haɗa masa shayi. Ya ɗauki waya ya kira baba. Kafin ta gama haɗa shayin ya yi sallama, Abban ya amsa, sannan ya shigo. Kana wani abin ne baba? A'a Abba, abinci kawai zan ci. Zo ka zauna a nan mu ci abinci. Ya faɗi yana nuna masa kujera. Ya ƙarasa ya zauna. Abba ya dubi Sauda. Ki ɗauko masa kofi da plate ya ci abinci. Ta wuce kicin ba don taso ba, ta ɗauko abin da aka ce ta ɗauko, ta dawo ta ajiye masa a gabansa. Shi ko kallon ta bai ba. Ya janyo kayan shayin ya haɗa. Abba ya tura masa flask ya ɗebi dankali da ƙwai. Ya ɗau wani kwano ya ɗebi farfesun kaza ya fara ci suna hira da Abba. Ta tattara yaran ta ɗebi abin da ta ɗiba ta wuce ɗaki. Duk da tana so ta ji abin da suke tattaunawa, amma takaici ba zai barta ta zauna a wajen ba. Abba ya dubi baba ya ce, yanzu kai baka da wani kilo na inda momi za ta tafi? Wallahi ban sani ba Abba. Allah ya sa dai ba wani abin ne ya same ta ba, ko bayan ta fita aka sace ta. Ya jijjiga kai. Ka bar wannan zancen. Insha Allahu ba sace ta akai ba. Tana nan lafiya. Na fi tunanin fushi dai tai kawai, ta tafi wani wajen. Allah dai ya sa a same ta kawai. Wallahi na zata gidan Shafa za ta tafi. Damuwar da ya gani a fuskar Abba ta sa ya matuƙar tausaya masa. Insha Allah za a same ta Abba. Allah ya sa, haka nake fata. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci sannan Abba ya ce, kaga auta kuwa? Yana ta kuka fa. Ai ya daina Abba. Ya aikin naka? Lafiya ƙalau. To masha Allah, Allah ya ƙara tsarewa. Kaga yau 21 ga wata, Allah ya sa dai a samu mai kafin sallah. Amin. Nan suka gama cin abinci, sai da Abba ya tashi ya koma ƙasa sannan baba ya ce, Abba bari na je can ɗin. To baba, ni ma an jima zan shigo. Ya fice ya bar Abban a nan. Ko ɗaya Abba baya son faruwar wannan lamari ya shiga tsakaninsa da yaransa. Wace irin rayuwa ce da 'ya'yanka da suka girma ba su damu da kai ba? Ƙananan kuma kafin su girma ma ai mutum ya mutu. Fata kawai yake a samu momi, don ita kaɗai ce za ta dawo da yaran nan walwalarsu. Sai da suna dawo daga sallar tarawih ne, baba ya ja auta suka yo gaba. A nan yake bashi baki yana ce masa ya dinga yi wa Abba sannu da zuwa. Bayan sun koma gidan dukkaninsu suna falo a zaune, baba ya dubi Madu ya ce, wai kai, me yasa ka daina zuwa kasuwa da Abba ne? Ya ɗauke kai yana faɗin, ba komai, ina da abin yi ne a makaranta. To daga yau kada ka sake barin shi ya tafi kasuwa shi kaɗai, in ba haka baranka zai ɓaci. Ya dubi sauran yana faɗin, ba mu san inda momi take ba. Daidai muke da marasa uwa. Abba shi kaɗai ya mana saura, babu yadda za mu yi da shi. Idan ya faɗi ya mutu ai sai mu zama marayu gaba ɗaya. Ita matar shi ba ta da asara. Do suka yi shiru na ɗan lokaci suna share ƙwalla. Bayan sun nutse ce, in dai momi ce, insha Allahu za a ganta. Suka sake yin shiru. Bayan wani lokaci dubi Ahmad ce, ni na gama kamar abban ba shi da lafiya. Wallahi ni ma haka nake ganin shi. Ina ga damuwa ce kawai. To Allah ya sawaƙe. Washe gari da safe kafin Abba ya fito, Madu ya sa Bala ya wanke mota. Ya koma ya sa kujera a tsakar gidan yana jiran Abban. Abba yana fitowa ya tashi ya taro shi. Bayan ya gaishe shi ya karɓi jakarsa da waya ya nufi mota. Abba ya ce, yau ba za ka makaranta ba ne Madu? Eh, na gama da supervisor ɗin. Abba ya miƙa masa makullin CRV ɗin da ya ɗauko. Dan ba da ita zai fita ba, ya ce to mayar da wannan ka ajiye. Ya karɓa ya wuce. Abba ya bi bayan shi suka shige wajen momi. Can ɗakin Abba na wajen momi ya kai makullin ya ajiye. Ayyuka da yawa Madu ya saba kula da su a kasuwar. Haka ya je ya tarar da su babu wanda ya. Dan shi ma Abban ko ya je kasuwar ba wani abu yake iya yi ba. Zama kawai yake yi. Suna shiga yau Abban ya samu waje ya zauna, shi kuma Madu ya shiga aiki. Kafin wani lokaci azahar ta yi, da haka aka fara tashi ana alaula. Lalo ne zuba Abba ruwan alaula, ya da yana faɗin, Alhaji an zuba ruwan. To Lalo, bari in tashi. Kana ne ke ɗan min ciwo kaɗan. Ya yunƙura ya miƙe kenan je yana yin baya kamar zai faɗi, har sai da ya riƙe bango. Yaran shagon duka suka taso suka matso. Ba komai, na ma miƙe insha Allah. Ya faɗi yana ɗaga masa hannu. Suka tsaya sai da suka ga ya tsaya sannan suka bar shi ya fita. Madina idar da sallah suka gaya masa.
Suna ƙara da yau shine karo na biyu da yake gwada faɗuwa a satin nan. Kafin ƙarfe 5 ya ce a rufe shagon, ya ce Abba gara su je ya ga likita. Ya yarda su je asibitin dai, amma suna tafiya yana mita. Lafiya ta ƙalau fa, rashin isasshen bacci ne kawai yake damuna. Kuma ina sa ran insha Allahu zan yi baccin. Ai gara dai mu je Abba, daga nan sai mu wuce gida. Suna shiga asibitin likita yana shirin fita, amma da yake Abban babban kwastomansa ne sai ya koma, suka bi shi a baya zuwa ofis. Bayan tambayoyin da yawa Abba, sai ya gwada blood pressure ɗinsa da kuma blood sugar. Sai da ya gama rubuta sakamakon sannan ya dawo ya zauna a kujerarsa. Alhaji, jininka ya ɗan hau fa, shi yasa kake ciwon kai, gashi shugan naka ma ya ɗan ɗaga. Duni kaɗai dakta? Ƙwarai kuwa Alhaji. Dai yanzu ma gado zan baka zuwa gobe mu gani. Dan idan ka faɗi za a iya samun matsala babba. Ba za a samu ba insha Allah likita. Bari mu je gida, in an sha ruwa sai mu dawo. Ai yanzu za ka sha ruwa Alhaji. Ai kuwa dakta ba zan sha ruwa yanzu ba. Saura fa bai fi awa 1 a sha ruwa ba, kuma na gaya maka yanzu ma babu abin da nake ji. Madama ya saka baki shi da likitan suka lallaba Abba, amma ya ce ba zai karya ba. Da haka likitan ya haƙura ya ba su gado. Abban kuma ya yarda ya kwanta da sharaɗin gobe zai tafi gida. Sai da Madu ya tabbatar Abba ya kwanta sannan ya fito daga ɗakin. Ya kira Baba ya gaya masa. Nan da nan suka shiga ɗakin shi na wajen Momi, suka ɗauko masa kayan bacci. Baba ya sa Khalifa da Auta a gaba suka hau CRV ɗin Abba suka fita. Ya bar wa Salim tashi mota idan sun gama yi wa Abba abinci su taho. Da yake sun riga sun ɗora farfesun kaza. Sai kawai Salim ya ɗebo raguwa alkama da Momi take yi wa Abban dashishi da yake ba ta kaiwa sto. Musamman take ba da alkama a gyara mata ita, na sto ɗin kuwa na kamfani ne wadda Abban yake siyowa. Take ya ɗora dashishi ya haɗa kayan miya ya yi sos. Ana dab da shan ruwa ya gama, ya zuba ruwan zafi a flas, ya ɗauko ya kawo musu mota. Ahmad ya fito suka rufe ƙofa suka shiga mota suka fice. Tana kicin ta jiyo tashin CRV, sai da ta leƙo don tabbatarwa. Yanzu ma da ta ji ana buɗe wata mota sai da ta sake leƙowa. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ga suna shiga mota da abinci. Ta tambayi kanta ko dai Abban ne ba shi da lafiya. Ya za a yi kuma ba shi da lafiya kasa kiranta? Sai dai idan ɗaya daga cikinsu ne ba shi da lafiya. Sai kuma ta tana zai iya yiwuwa Momi aka gani. Ta taɓe baki tana faɗin ku ƙarata dai. Ta koma ta ci gaba da shirya abincinta a kan tebur. A hanya Baba ya tsaya suka sayi burodi da kayan shayi. Bayan sun shiga wajen Abba suka ɗan yi mishi sannu, Baba ya zauna a gefen gado kusa da Abban. Ya faki ido ya kashe wayar Abban, saboda ya san da an kira magariba za a fara damun shi da waya. Da yake shi ma a gaji yake, bai san an yi ba. Ana kiran magariba su Salim suka shigo. Nan da nan ya zuba masa abinci, Auta ya haɗa masa shayi mai kayan ƙamshi, ya matsa masa lemon zaƙi guda ɗaya a ciki, don haka Momi take masa tun da ya daina shan shuga. Sasi ya suka rufe abincin, sai da ya sallah sannan ya zauna ya fara ci. Su kuma suka fice, Ahmad ya ce su je su nemi restoran su ci abinci. Baba ne kawai ya zauna ya ce su yo masa ta ƙauye. Shi ma ya haɗa shayi ya zauna, yana sha Abba yana cin abincin. Ji yayi kamar ya daɗe rabon da ya ci abinci a natse haka. Saka yadda Rabi take masa. Gashi kuma ya ci sosai ya ƙoshi. Rabon da ya ƙoshi haka ma ya manta. Sai da ya ci ya ƙoshi ya shanye shayinsa, sannan ya koma kan gadon ya kishingiɗe. Ya dubi Baba ya ce, Salim ne ya dafa abincin nan ko? Ya yi murmushi, shi ne Abba. Salim da mace ne da an kwashe girki. Suka yi dariya gaba ɗaya, Abban ya zame ya kwanta. Jimawa kaɗan su Ahmad suka shigo, suka zauna suna hirarrakinsu. Sai da suka ga Abba ya fara gyangyaɗi, sannan suka tashi suka yi masa sallama, suka bar Ahmad a nan don ya kwana da Abban, su kuma suka wuce gida. Dan tana saka ran Abba zai zo shan ruwa, har ta gaji ta cire rai. Wato saboda an ga sahibarsa shine ya manta da nima gaba ɗaya. Tana yi tana faman duba waya. Bayan ta idar da sallar magariba ta gaji da jira, don haka ta ɗauki waya ta kira layinsa, amma gaba ɗaya ta ji sa a kashe. Mamakinta ya ƙaru. Ta fara tunanin akwai abin da yake faruwa, amma aka yi mata banza. Lambar Madu kawai take da ita, kuma ba za ta kira shi ba saboda kar ya zage ta. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare. Dan tana mita abincin da ya bari ta dafa bayan ya san ba zai ci ba, har ta fara fargaba ko wani abin ne yake faruwa. Ta fito bakin ƙofa ta kira Bala mai gadi, ta tambaye shi inda su Auta suka tafi, ya ce mata shi ma bai sani ba, dan ba su gaya masa ba. Haka dai tun abin yana bata haushi har ya fara bata tsoro. Sai can wajen 10 na dare sannan ta ji shigowar mota. Motar Abba ce wadda suka fita da shi ta fara shigowa. CRV ɗin da sama da ke ciki tana binta. Ta yi zata Abban ne a motar, don haka ta koma ta zauna akan kujera daga ta inda zai shigo. Har ta gaji da jira amma bai shigo ba. Sai wajen 10:30 sannan ta ji Baba yana magana da Bala mai gadi.
Yana koma ta fito ta kira Bala mai gadi ta tambaye shi mai baba ya ce. Cewa yayi na rufe gate. Ba tare da Abba suka dawo ba ne? Ban sani ba Hajiya, da yake kafin ma na mai da gate ɗin sun shige ciki. Jikinta babu ƙwari ta koma falo. Abin ya fara bata tsoro kuma. Ta sake kiran wayar Abban a kashe. Da haka ta daure ta kira lambar Madu. Wayar na kusa da Baba ƙarami yayin da shi kuma Madin yana ban ɗaki. Da haka Baba ne ya amsa. Bayan ya amsa sallama ta ce Madin yana ban ɗaki, akwai wani abu ne? Ina Abban yake? Har yanzu fa bai dawo ba. Oh, ashe bai gaya miki an kwantar da shi a asibiti ba ko? Suna can shi da Ahmad. Cikin matsanancin mamaki ta ce, au ba shi da lafiya? Eh. Sai da safe. Ta katse waya kafin ma ya ce wani abu. Madi yana fitowa daga ban ɗaki Baba ya dube shi ya ce, ashe baka gaya matar shi yana asibiti ba? Da yake kai ƙwallo ne ko? Yo ai gani ne ba ubanta ba ne, ba kuma ɗanta ba ne. Yanzu da ta yi wari ba gashi ta ji ba? Allah ya shirye ka kai dai. Ko da gari ya waye, kafin ma ta tashi daga bacci sun gama shirin su. Kawai sai ji ta yi suna fita da mota. Ta yi kwafa, ta ma rasa me za ta ce. Da haka sai ta ɗauki waya ta kira ummanta. Tana ɗauka ta fara mita. Umma, kin ga wulaƙancin kuwa da yaran nan suke min? Tsabar raini, abban Nawara ba shi da lafiya. Dan azahar suka wuce da shi asibiti daga kasuwa. Amma aka rasa wanda zai gaya min. Kuma ya kashe wayarsa. Har sai 10 na dare bayan sun da sun sa a rufe gate, sannan suke gaya min. Shi ma kuma sai da na tambaya. Sannan yanzu ma da nake miki maganan nan sun fice daga gidan. Babu wanda ya ce min komai. Kuma na san wajen shi za su je. Sun bani da yara, babu wanda ya ce min wani abu. Lallai wannan yaran naki ‘yan raini ne. Ke da mijinki, amma ba su yi miki bayani ba? Su sun zama matar shi kenan? To wa ya sani ne, Umma? To kin ga, rabu da su. Shirya ki tafi asibitin. Ai kin san inda yake ganin likita ko? Na sani, Umma. To amma haka zan kwashi yara na goya wannan na ja sauran har asibiti? Bayan su suna yawo a mota? Haka ne kuma. To kawo min yaran sai ki tafi asibitin ke kaɗai. Suka yi sallama, nan da nan ta hau shirya yara. Sai da ta gama shirin tsaf sannan ta saka yara kaya. Mai mata wanke-wanke ta zo, da haka ta ce mata ta tafi sai gobe, don bata san lokacin da za ta dawo ba. Ta riga ta yanke shawara idan a asibitin zai kwana, to ita a gidansa za ta kwana, jibi ta dawo. Can a asibitin kuma wajen ƙarfe 9 likita ya shigo ya sake yi wa Abba gwaje-gwaje. Ya dubi Baba da ke gefen sai ce Alhaji ya dage sai ya tafi gida. Kaga BP ɗinsa ya dawo normal, amma blood sugar yana ɗaukan time. Sai an kula da diet ɗin shi sosai. Babu damuwa doctor, insha Allah za a kula. Gashi ya dage sai ya yi azumi, don haka sai a kula da abincin nan sosai da kuma shan magani. Ya rubuta masa sallama suka kamo hanya. Tana tsaye a bakin titi tana jiran tasi da yara, ta hango motocin sun dawo. Da yake abban baya gefenta, bai ma kula da ita ba. Sai dai su sun ganta, ita ma kuma ta ga abban. Ta ja tsaki a fili tana faɗin gayyar tsiya. Sai kuma ta tuna kamar fa abban ta hango a gaban mota. Da haka sai kawai ta tsallako da yaran suka dawo cikin gida. Tana shiga har abban ya riga ta buɗe falon ya shige, yana mamakin inda take. Tabɗi. Wannan fa shine Sauda tana ganin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tana ganin wadda ta tare mata gaba ta bar gidan, amma har yanzu ta gagara samun miji a hannunta. A yi dai mu gani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.